Gawa mun tarar ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba ma, wa'yanda su matafiya ne.
Kuma duk ruwa ne ya ƙare musu.
Iftila'i ya faɗa musu, motar su ta lalace a dawa. Direba da ya samu mota da ta zo wucewa ya hau ya tafi ya ba su da zuwa a zu zai dawo.
Ya bar su wa'yancan.
Ya bar su waɗannan, su kuma guzuri na ruwansu ya ƙare. Nan a wannan hanya ita ce ake cewa ruwa ya fi ɗan uwa.
Ruwa ya fi ɗan uwa.
Eh, duk kyautatawarka in dai har ka bi wannan hanyar, za ka kasance mai rowa na ruwa. Tunda a hanyar mu ta tuhowa ɗaya ma sai da ya faɗo a kan motar tamu. Kuma a nan tafiya muka yi muka bar shi, ba fa koma muka yi muka ɗauko shi ba. Saboda mu ma tsira muke neman yi da rayuwarmu, saboda bin mu ake yi. Harbi, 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 ba wai no wai harbi ɗaya ko biyu ba. Harba harba suke.
Batun sallah ma.
A'a, sallah ai babu wannan magana. Mai tsoron Allah cikin wanda hankalinsa yake ɗan jikinsa shine zai yi taimama ya ɗan yi raka'a biyunsa ya tashi a ci gaba da tafiya. To duba da yanayi ma dai babu ma wannan lokacin ma da zaka tsaya ma.
Sallan ma kawai an manta da
Ba za ma ka tsaya ba. Bai ba ai ba za ta zo maka ba.
Ba ma tunanin sallan ma